Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour les super étudiants, comment allez-vous? J'espère que vous êtes là en bonne santé et bon moment. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu ta Makaranta TV. Tasha ce wanda na san ga waɗanda muke tare da su sun tabbata illa koyar da yaren Faransanci zalla. Matuƙar ka kasance kana so ka fara koyon yaren Faransanci ko kuma kana so ka ƙarfafa Faransancinka, wato ka inganta kalmominka, ko kuma ka iya Faransanci amma in ka zo magana kana wato kale kaman crack, baka iya jera kalmomi, to kasance ɗaya daga cikin mabiya tashar Makaranta TV. Insha Allah nan cikin ƙanƙanin lokaci za ka sha mamaki, sannan za ka yi mana godiya da yardan Allah insha Allah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu ta Makaranta TV. Kamar yadda na faɗa muku, akwai darussan da wanda suka gabata na ce muku akwai kalmomin da suke kama da juna, suna nan guda shida. Akwai amener da kuma amener, sannan kuma ramener. Nan kuma akwai emporter da kuma apporter, sannan rapporter. To ga waɗanda muke tare da su, na san mun yi darasi akan amener da kuma amener da kuma ramener. To kuma a can na yi muku alkawari akan cewa zan zo mana da darasi akan emporter da kuma apporter, sannan kuma da rapporter. To don haka kada ku matsa ko nisa, sai ku ɗauko cahier ɗinku da livre ɗinku ku ajiye shi à côté de vous. On va commencer le cours tout de suite. Allô, je m'appelle Abdelmajid, l'entraîneur de français a tashar Makaranta TV. Idan ka kasance baƙo ne baka sani ba, to sunana Abdulmajid, malamin da ke koyar da yaren Faransanci a tashar Makaranta TV. To kafin mu fara conjugaison akan kalmar emporter, matuƙar yau kai farkon haɗuwarka da wannan tashar ko kuma dama muna haɗuwa da kai ka mance baka danna alamar s'abonner ba, to ina mai gayyatar ka da ka danna alamar s'abonner, sannan ka ƙara danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ta baka dama a duk lokacin da muka saki darasi zai iso gare ka insha Allah. Aujourd'hui, on va faire la conjugaison du verbe emporter au présent simple et au passé composé. Za mu yi conjugaison ɗin kalmar emporter. Ita menene ma kalmar emporter sannan? Kalmar emporter tana nufin kaman ɗaukan wani abu zuwa da shi wani gu, ba wai kawo shi ba. Ɗaukan wani abu zuwa da shi wani gu daban kenan. Emporter, abin da zai ɗauku za ka ɗauko shi ka kai shi, amma abu ne mara rai. Idan kaman abu ne mai rai, kamar yadda na yi muku a darasin da suka gabata, za ka yi amfani da amener. Amma kuma abu ne mara rai, za ka yi amfani da emporter. Emporter wato ɗaukar wannan abun ka kai shi wani guri, shine ma'anar emporter. Conjugaison kuma kamar yadda muka sani, conjugaison yana nufin kamar kalma ɗaya. Misali yanzu ka ce Abdulmajid yana mana darasi, ni ina mana darasi, ko kai kana mana darasi, ko su suna mana darasi. Ka san kalma dai ɗaya ce amma kuma an tsara ta, to shine ma'anar conjugaison, wato verbe kuma kalma. To don haka en direct za mu je akan darasinmu. Conjugaison du verbe emporter au présent simple. Mutum na farko zai ce j'emporte, j'emporte, wato kaman yana kan yi kenan, ina ɗaukowa. J'emporte, j'emporte. Kada a manta akwai am, to za ka yi su kaman emporte, kai kenan. Idan kuma mutum na biyu, za ka ce tu emportes, tu emportes, wato kana ɗaukowa kenan ko kana kaiwa wannan abu. Tu emportes. Mutum na uku, il Emporte. Il emporte. Am. Am. Am ne za ka yi shi kamar emporte. Au première personne, ok, vous m'excusez, akwai elle. Bayan il mun san namiji ne, to idan kuma mace ne me za ka ce? Za ka ce elle emporte. Elle emporte, wato elle kaman mace ce guda ɗaya. In ka ce on emporte kaman mu kenan. Kuma on tana amfani ne yawanci wajen inda za ka yi rubutu. Kamar in dai wasiƙa ne za ka rubuta sai ka sa on emporte. Amma in dai a baki ne kake magana, to ina mai gayyatar ka ka rinƙa sa nous emporte, nous kamar mu muna kan ɗaukowa, an fi utiliser wannan kalmar a wannan wajen. Nous emporte, wato première personne au pluriel. In kuma kamar wasu ne kana son magana yi ka yi magana da su, za ka ce vous emporte. Vous emporte, kaman ko livre ko ordinateur, duk da abin da zai ɗauko kai shi wani guri shine emporte, wato wannan présent kenan. Zahiri kana magana kan wannan abu. Vous emporte. Ils emportent. Kada ku manta S da E idan sun zo ɗin kaman za ka haɗa kalmar ne. Vous emporte ko ka ce ils emportent. Za ka ɗauko S ɗin kaman zai zamto maka kaman Z. To, in kuma mata ne zalla za ka ce elles. Elles emportent. Elles emportent. Wannan shine conjugaison na kalmar emporter akan présent simple. Za mu shigo kai tsaye cikin darasin verbe emporter amma kuma kan passé composé. Ga waɗanda muke tare da su na san sun riga sun san passé composé, amma domin kai inda yau ka shigo zan fassara maka passé composé. Idan aka ce passé composé, kamar abu ne ya faru kuma ya riga ya wuce. To idan za ka yi magana kansa sai ka kula da conjugaison ɗin ƙarshe ɗin ya suke ƙarewa. Mutum na farko zai ce j'ai emporté. J'ai emporté kamar na kai, wato ya taɓa yin wannan abun kenan. Na ɗauko ko ka ce na kai. J'ai emporté. Tu as emporté. Wannan mutum na biyu kenan. Tu as emporté. A Faransanci da ce maka deuxième personne, wato kaman wanda kana magana da shi ɗin shine deuxième. Kai kanka premier ne, to shi deuxième ne. Idan kuma ka ce il, to ana nufin troisième. Ta yiwu kuna magana kan wani. Il a emporté. Il a emporté, wato ya kai. Elle a emporté. Wannan kuma mace ce. Elle a emporté ko on a emporté. Wannan kamar mu. Nous avons emporté. Nous avons emporté, kamar mu mun ɗauko wannan abun mun kai, wato mun taɓa yin haka kenan. Vous avez emporté. Vous avez emporté, kamar ku kun ɗauko kun kai. Ils sont emportés. Ils sont emportés. Su sun ɗauko. Ko ka ce elles sont emportées, wato mata ne zalla sun ɗauki wannan abun sun kai shi. Elles sont emportées. Wannan conjugaison akan passé composé. Ya rage mana emporter da kuma rapporter. Don haka matuƙar kun kasance kun ji daɗin wannan darasin, da farko ina mai roƙon ku danna mai alamar nan ta babban yatsa. Kada ku gajiya wajen raba mana dukkan bidiyon da muka tura muku a social media, domin yana taimakawa sosai kuma muna ganin haka kuma muna godiya. Allah ya saka muku da alheri. Don haka ina ce muku au revoir au prochain cours. Allah ya saka haɗa mu da ku a wani sabon darasin mu na emporter ko kuma rapporter. Da haka ina ce muku assalamu alaikum, sai wani darasi.